Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da ma mazajenmu. Muna dai tattaunawa a gidan aure. Mun yi magana akan iyaye wanda su ma suna cikin wato ginshiƙai da suke gina gidan aure. To yau kuma kamar yadda muka yi alkawari dama in mun shigo za mu tattauna ne akan shi kuma kansa mijin mai nemo auren, shi kuma shi ma yana cikin waɗanda suke gina shi. Shi za mu tattauna a yau. Malam Abdulkadir, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kan na kuma manta na ce makaranta na kwalejin ilimi na tarayya.
To ai kin ce ɗaya ne.
To shi ɗin ne ai. To ka ji dai batu kuma abin da muka yi alkawari kenan za mu tattauna na wajen da ginshiƙai masu gina gidan aure. Mun yi akan iyaye.
Mun faɗi rawar da za su taka.
Yawwa, to yau kuma za mu ji shi kuma mijin.
Wace rawa ya kamata ya
Rawar banjo ce ko kuwa wace ce?
Ba ta banjo.
Ko rawar 'yan mata na gaba ya koma baya.
To fa, to ai mu ya ke. Kin san wato salamu alaikum a karo na biyu. Mafi yawan lokaci kin san wai kantin ɗinki ku ne mata da ake cewa ready made. Mafi yawan maza a wannan duniyar tamu da muke rayuwa wai ready made suke so.
To.
So suke samu wata mai kyau, ya asali, wanda iyayenta za su taimake shi, mai tarbiyya, mai jin maganarsa, mai haƙura da fushinsa, mai haƙura da babu, wacce ba za ta ba shi matsala ba. Ready made
Shi kuma waye to?
Allah ya miki albarka.
Shi kuma Ikon.
Shi ne maganar. Yanzu in ka zo ka ga riga ta yi kyau, ta me sai ta baka sha'awa ta burge ka, ai kan ka je ka taya sai ka ga ni din ya nake wuyan zai mun me yiwa wata
Shi ne. Zai rigar za ta yi masa daidai.
Ai na baki labarin wanda ya ga wata yarinya ba sa'ar aurensa ba ce, sai ya je kwankwas ana gyara kafaɗa ya tunkare ta, ai kaza kaza, sai ta yi banza, sai ce bari in gaya miki yan mata, duk tsadar takalmi a ƙafa ake sa shi.
To fa. Ake sa shi. To.
Sai ta juyo ta ce haka ne, amma kowa da daidai size ɗinsa.
Size ɗinsa, ƙwarai da gaske. Kwarai.
Sai ya ce dan magana yarinya kin yi magana kuma na fahimta.
Yawwa.
Ya ce a huta lafiya.
A huta lafiya, shi kenan yawa kansa abin nan da ya rabu da
Yau kansa kiyamun laili. To abin da ya sa muka ce rawar da maza za su taka, yanzu lokaci ya zo ya wuce da za ka samu wani abu wai ka ci a bagas. Mafi yawan lokaci abin da muke sa ran matanmu su yi mana ba mu koya ƙannenmu ba. Wani kuma ya haifa har ya aurar, yarsa da ya aurar bai koya mata 1 bisa 10 abin da yake so matarsa ta yi ba. Ya auro 'yar wani, yana so sai ta iya kwalliya, ta iya girki, ta iya haƙuri, ta iya tafiyar da gida, ta iya kula da yara. Shi kuma yarsa bai koya mata haka ba. Idan masu hannu da shuni ne, wata yarinya shayi bata iya dafa ba. 'Yan aiki ne da ita.
Tunda Yi komai yi maka ake kana gado a kwanci.
To amma shi yana nan yana son babarta ko kuma 'yar wani da ya auro ta iya wa'incan abubuwan da shi bai koya 'yarsa ba. Ko abin da kai ba a koya a gidanku, gidanku ba sa koyar da abin da kake godo da gumari na sai matarka ta yi. Ba wai yau lauyan mata na zama ta yadda wai zan kare su in ba su daidai ba. Amma abin da nake fito da shi
Ai ka san mijin ma ake yi wa. Ai yanzu duk maganar ake fito da ita.
Mijin muke. Yawwa.
Na ya san fa matsayinsa. Ya san kuma yadda zai sa
Saboda haka saboda haka gina gida, kakka sa ran wai kawai wannan tunanin da ne ko kawai ka dinga in na girma yara, in na girma zan sai mota, zan sai jirgi, zan gina gida. Ya zai bai sani ba, zato yake in ya girma kuɗin suna nan.
Kuɗin suna nan.
To mu ma haka imagination, mu daina sa ran kawai dan ka auro yarinya za ka zo ka same ta abidatin salihatin ta'ibatin haka.
Wai ga ta komai.
Komai. Wai.
Babu a duniya. Mafi yawan lokaci a zamanin da muke ciki, abin da ya nuna mana na tajarba, duk inuwar da kake so ka shiga, kai za ka dasa bishiyarta, kai za ka raini bishiyar.
To, ƙwarai.
Wannan abubuwan za mu ɗauko su, Anty Lami, da yawa.
Da yawa kam.
Mafi yawan lokaci sai ki ji mata ta ce, ni ba kishiya nake damuwa ba, amma dan me mijina zai auri yadda na riƙe? Shi ya raine ta. Mafi yawan lokaci ya raine ta, ya yadda da tarbiyyarta.
Tarbiyyarta.
So da haka yake ganin shi ya fi cancanta da ya mora tun da shari'a ba ta raba masa. Amma ki ɗauko wata ki gani lalatacciya wacce mai tashin hankali, ki ga zai aure ta, munna zai in kin aurar. Saboda haka mu sani cewa maza bayan iyaye babu mai haƙƙi na inganta gidan aurensa, na gina gidan aure sama da namiji. Mu kalli shari'a. Allah da ya ce ku anfusukum wa ahlikum nara, ku tserar da kanku da iyalanku daga wuta. Wa aka ce yayi aikin? Namiji.
Shi ne dai.
Sannan Allah subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku yi aure ku hayayyafa, da wa yake? Mace aurar ta ake.
Mace Ake sosai.
Su da haka a shari'ance ma, kin ga ba ma ba ta shari'a, a hankalce ma, waye kan gida, waye uban gida?
Mai gida.
To, shi yasa wani bature ya ce da gida da lambu hoton mai su ne. In kaga family ya ginu, to mai gidan zaka jinjinawa. Saboda haka yanzu wannan yau kuma za mu ɗan tattauna dai a takaicen takaitawa, menene rawar da mai gida ya kamata ya taka gurin gina gidansa? Ya sa ran zai samu gida ginanne kawai ya shiga ya kashin gida, ko yana da aikin da zai
Kuma duk abin da yake so ya ga an yi.
Babu. Shi yasa gida kamar kabari ne, baya ƙarya. In ka shiga kabari, abin da ka tarar shi ka gina. Akan samu arashi ko akasi, wataran mutum ya yi duk abin da ya kamata ya yi, amma Allah cikin jarrabawarsa da hikimarsa ya jarrabe ka da wani abu. Shi kuma mun faɗa tun a tattaunawa farko, babu perfect house, wani gida da za a ce bai da matsala 100%. Wannan gidan guda ɗaya ne, shine gidan aljanna. Amma dai a duniya babu. To, wa'inne rawa ne ya kamata miji ya taka gurin gina gidansa na aure? Idan ya je ya auro mata, ya biya sadaki, ya gina gida, ya yi fenti, ya yi stuko, ya yi duk fentin zamani, ya kawo abinci, ya kawo abin sha, ya gama nasa, sauke nasa nauyin? Bai gama ba. Shi ma yadda muka raba na iyaye, za mu raba nasa uku, amma bayanin zai taƙaita tunda wasu suna cikin na iyaye. Neman aure, tun daga neman aure za ka gina gidanka ko ka rusa gidanka. Duk wanda zai aure, mafi shawara da malamai, kuma abin da zai burge ki har na addini, wani malami mai tafsiri har shekaru sai da ya la'akari da su gurin zaɓar mata aure. Ɗan shekara kaza, shekara kaza ya kamata. Har da menene za mu ce family background, gidan da mata ta fito asali.
Asalin gida.
Saboda haka yana da kyau lokacin da ka tashi neman aure, idan da gaske ginin gidan aure kake so, wannan lokacin shi muke cewa foundation level. Ka zo lokacin da za a saka harsashi na gina gidan aure. Abin da ake buƙata a gurinka a lokacin nan yana da yawa, amma na ɗaya, ka tambayi me yasa zan aure. Na biyu, mata nake so ko ƙawa ko 'yar fashion parade?
Lalle kam.
Magana za ka tambayi kanka kenan.
Ga haka ne, Ƙwarai.
Na uku, matan nan me da me za ta yi? Yanzu sanda ka tashi za ka siyi mota, abin da zai taimake ka ka siyi wacce ya kamata, me zan yi da mota? Idan za ka siyi mota da za ka dinga shiga sahara ko duwatsu, irin motar da za ka siya daban. Idan za ka siyi mota da za ka yi yawo lokara ne a cikin gari, Motar da aka siya daban.
Gari.
In za ka hau mota a titunan Najeriya da wanda zai hau a titunan Ingila, Za su iya bambanta motocin.
Sosai sosai.
Muna da bump, wannan abin da ake na tudun titi don ka ai gudu. A wasu ƙasashen babu.
Babu. Muna da faffashewar kan titi.
Saboda haka motar da ta yi ƙasa a wani gurin ba za ta yi a wani. To saboda haka lokacin da ka zo zaɓen mata, ka gane me kake so. Yar kwalliya, yar fashion parade da wasu suke cewa wai ta gaban mota.
Wannan ai fara ce. Fara ce ko mayya.
Wani an ce komai ya ce ba. To me nake so daga gurin mace? Wannan idan ka ɗauke su zai jagorance ka gurin ka san kalar macen da za ka nema. Akwai matar da in ka kalle ta a nutse za ka san ba za ka taɓa samun matsala da ita ba kai da ita. Amma ka san ko tsarki aka ce to yaro kuna da matsala. To kaga in ka aure ta to ba za ku haihu ba. Saboda mafi yawan lokaci yaran da kika ji wai kamar wata ran a tambaya yake sun ce wai muna son juna mun shaƙu. Soyayya suke yi ta lokaci na normal. An saba san da ba matsala. Wacce in aka ce ka bata kajinka bilerar guda 5 ta kiwo, wala ba aka bata ba.
Ta kiwata.
Sai aka yi asara za ta jawo ma.
To.
Amma ita ka ɗauka za ta je ta tarbiyyanci 'ya'yanka.
'Ya'yanka.
Kuma sannan ka ce kana son wai ka samu gida da za ka samu ka huta mai tarbiyya. Akwai gidan da za ka ga daga yadda muka ce family background, za ga yanayin gidan ma. Wani ya zo neman aure sai ya zo yana ɗan bincike. To inda ya tambaya ya ce ai aure wacce yake so shine sai ya zo zai bincike. Shine tunda kin san a nan ba bai halatta ka ɓoye ba.
Babu.
Sai suka ce masa babar ta dai irin harkoki take na tafiye-tafiyen nan da ake cewa kamar dai harkokin mata masu zaman kansu. Aka ce yadda sau biyu ta yi ciki.
Ah, subhanallah.
Aka ce ƙanwarta kuma ga ta can da irin 'yan yaran na 'yan shaye-shaye, ga ƙanwarta nan uwarsu ɗaya uwansu ɗaya. Kin san me ce? Sai ce ikon Allah, amma ita Allah ya bar ta shiryayya ya tafi a santa. Ba zai bari su ƙarasa ba, kada a zo kan tasa.
don kar ije Yawwa, kada a ji aibinta.
Saboda ido ƙarshe galata ba. So ido ya haukata shi.
Ya rufe.
So ya haukata shi, ya rufe mishi ido. To kaga idan ka auri wannan ba ma cewa ka a aura, amma ka san aikinka na farko shine ita ka inganta ta, ka gyara ta, ita ka gyara ta, ba wai kai zaton wani abu daga gunta na daidai ko na kyautata ba.
Sosai.
Ka san aiki ka ɗauko kanka. So da haka ba cewa muke ka a aure ta ba, amma dai in ka zo ginin aure kai la'akari da wacce nake so kuma me yasa nake santa. Shi yasa ma'aiki wannan zance da muke yawan maimaita na hikima, ya ce akan auri mace don abu huɗu: kyanta, iya'an ahalinta, dukiyarta. Ya ce fa alaika bi zati din, da addininta. Ya ce amma da ni shawarata, ko da kana neman mai kyau ka nemi mai addini, ko kana neman ya asali ka nemi mai addini, ko kana neman mai kuɗi ka nemi mai addini. Saboda haka maza idan da gaske muna so mu shiga rayuwar aure mai daɗi, tun daga gurin zaɓe mu duba wacce ka zaɓa, ka kuma tuna wannan da za ka zaɓa ita za ta tarbiyyanci 'ya'yanka, ita ce za ta taimake ka lokacin da ka yi rauni, ita ce za ta zama ƙawarka ta dindindin, ita ce za ta zama wacce ta fi kowa kusa da kai a rayuwarka ta duniya. Saboda haka a yi zaɓe, zaɓe ido a buɗe. Sannan na biyu, kamar yadda muka faɗa, a kiyaye Allah. Saboda gurin zaɓe in kana so Allah ya taya ka zaɓe sai ka kiyaye dokokinsa. Wani wai ya turo mana wani yaro wai tajiri mai shayi Samegu, sai ya turo mana wai a mishi addu'a ya samu mace ta gari. Sai na yi masa reply na ce ka zama nagari.
Nagari. Mata ta gari ko za ta samu.
To yana ɗaya daga inda ake samun mace ta gari in kai ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah, kai ma ka zama nagari. Sannan na biyu, gurin yin aure shi ma yana ɗaya daga inda ake ce mun maganar neman mata aure. Gurin yin aure yana ɗaya daga inda ake gina aure ko a rusa aure. Soyayya tana rufe wa maza ido mafi yawan lokaci, su ɗauki su nuna matarsu rayuwar da ba za su iya ba. Rayuwar da suke nuna matansu ba za su iya ta ba. Wanda ya taɓa mana tambaya wai yana son mata yarinya wai ta ce sai ya dinga ba ta man shafe-shafe na kaza na kaza da ba zai iya ba. To wataran maza muna rufe ido don shaja'a da jarumtaka da rashin nuna son gajiyawa. Sai ka ɗauko rayuwar da ka san ba za ta ɗore ba.
Ka ɗora wa
Ba za ka iya ta ba. Da ɗan ƙaramin jarinka kana aure a ce ka auro mai faraka jari ya karye bayan garin neman aure ka kashe jarin abunta.
jarin
Ita kuma ga ƙafarta nan an ganta baƙa wulik, wata ma ta yi ƙunshi, amma a ce fara.
Wulik. Fara.
Dan ƙarya. Ba wani mai farar ƙafa.
Farar ƙafa.
Allah ya ji kan wani malami a Kano. Wani ya mata tambaya wai rariyar hannu ce da shi, duk abin da ya samu baya zama.
Sai ya lalace.
Ya ce to bari mu yi wani abu da kai, in ka samu kuɗin ka in ajiye ma, kar ka kashe, ka ga zai lalace. Ya ce kashe kuɗin ka kake.
A to.
To mafi yawan lokaci ana samun wannan bayan aure ya tsane ta, kuma bayan shi ne a gurin neman aure ya kashe kansa. Tana son biki a gurin taro mai tsada, ya daka ta tata. Amma in ya shiga ɗaki ya tambayi kansa ya san ba zai iya ba, amma ya daka ta tasa don wata maslaha ta. So da haka maza dole sai mun kiyaye gurin neman aure da gun yin auren. Kada ka ɗauko wahalar da ba za ta yiwu ba. Mata a mafi yawan lokaci sun fi maza samun matsala lokacin da rayuwa ta dawo da su baya. Ita da ta sa ka ta tilasta maka kai abin da ya fi ƙarfinka, ita za ta zo ta ce ka yaudaran, ka yaudaran. Da duk sati kana samun katin 1,000, amma ne aure ko na 500 ka ƙi samu.
Kaza, yanzu kuma
Ita ta tilasta ka kaje gun, kuma ita za ta ƙalubalance ka akai. Saboda haka yana ɗaya daga gaba muhimmiya da namiji zai mai da hankali a kai idan yana so gina ingantaccen neman aure, shine ya nemi aure gwargwadon ikonsa. Suna da wahalar sha'ani, saboda namiji mafi yawan masu neman aure an tunani suna shekarun burgewa, san alfahari da ƙawa. So da haka yanzu ya zo ya kasa abun budurwarsa, abin kunya ne. So da haka ka rufe idonka, kada ka yi abu na karanta, amma kada ka yadda ka wuce gona da iri. Idan ka je ka kai ta wani guri da ba za ka iya zuwa ba, za ka sha wahala. So da haka yana ɗaya daga muhimmin abu da za mu yi 'yan maza gurin neman aure, ka san wacce za ka aura, me yasa za ka aure ta, kuma za ta iya abin da za ka aure ta domin sa. Ka sani ba don buƙatar ka kai kaɗai za ka aure ta ba, kana da 'ya'ya da za su zo, kana da dangi da za su yi mu'amala, za ta iya. Sannan na biyu shine muka ce gurin auren ka kiyaye dokokin Allah, kuma ka yi abu gwargwadon ikonka. Idan ka ɗaukaka ka ƙure kanka, an samu tajirba labarai da yawa, mazan da an kashe miliyoyi ko dubu ɗaruruwa a aure, amma da safe an waye gari a gidan bai da abin karyawa, ba su da abin da amarya da ango za su karya. Saboda haka in dai muna so mu gina gidan aure na wannan kabari, gidan aure kamar kabari ne yadda muka faɗa ba, gidan gaskiya ne. Wala abin da ka ɗiba ka tafi da shi, shi za ka gani. Saboda haka kada biki ya rufe mana ido da birgewa. Wannan shine gaba ƙyale.
Ƙyale ba na duniyar nan dai da ba zai je gidan gaskiya Ƙwarai.
Wallahi ba zai kare ba. Kuma ba zai kare ba, kuma duk yadda kai sai wani ya fi ka.
Sosai kuwa.
Kuma duk gazawa ka sai kafi wani.
Shi isa ka yi tunanin ka ce to duk abin da na daddage ina yi, ni in na yi na shallake kowa ne.
Babu, ba zai yi ba.
To tunda ba za ka shallake kowa ba, sai ka yi ikonka.
Ka yi gwargwadon iyawarka. Kuma a addini an ce ma auren da ba a kashe kuɗi ba ya fi albarka.
Ka gani.
A rashin kashe. Saboda haka ba ma nufin wai a yi ƙulumanta. Sai na Umar ya ce zai ƙayyade kuɗin sadaki, wani ya ce ko wata ce ya za ka ƙayyade abin da annabi bai ƙayyade ba, ruwanmu da ƙayyade. Amma duk wanda ya almubazzaranci, wala tubazzir tabzira, kada ka yi almubazzaranci, kada ka wuce gona da iri, kada ka ɗauko kalar rayuwar da ba za ka iya ba.
Za ka iya.
Wannan rayuwa ce ta mayaudara, wanda ya san ba zai aure ta ba sai ya zo ya yadda kullum ya kashe mata 5,000, tunda idan ya kashe 5,000 alaƙar su yankakkiya ce zuwa sati ne, daga nan ba ruwansa, in ya gama buƙatarsa zai gaba. In Allah ya kai mu wani lokaci na gaba, za mu karkare akan rawar da namiji ya tashi, ita ce kwa muhimmiya. Gaba ta uku da za mu shiga shine in an yi aure.
To,
Insha Allah, Allah ya datar da mu.
Allah ya nuna mana.
Wata rawa ya kamata ya taka in yana so ya ingantaccen gidan aure idan ya yi auren?
Idan ya yi aure.
Wannan mun yi kafin a yi aure.
Haka ne. To masha Allahu, za a rubuto mana dai wasiƙa ta tambayoyi game da abubuwan duk da aka ji muna tattaunawa a kan 8143310744, 08143310744 ita ce lambar da za a rubuto domin ranar da aka ware ta Juma'a. To za mu dakata a nan. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin.